Musulmi, halin da al'ummar musulmi suke ciki yau a duniya hali ne na kaito, hali ne na mu yi nazari alaƙar mu da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan mu yi nazarin alaƙar mu tsakaninmu da junanmu. Lalle akwai inda aka samu khalal da cikas, akwai inda aka samu matsala. Allah ya alƙawarin mummune ba za su kaskanta ba. Allah ya alƙawarin ba zai ɗora kafirai ba akan mummune. Allah ya alƙawarin zai taimaki mummunai. Yace wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin. Haƙƙi ne akan mu taimaki mummunai, haƙƙi ne akan mu tsamar da mummunai. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Lalle za mu taimaki manzanninmu, za mu taimaki wanda suka yi imani a rayuwar duniyar nan da kuma wato ainihin ranar da shaidu za su tsaya a gaban Allah. Wannan alkawalin Allah ne. Amma ga mummunai suna cikin wani kaskanci. Ko shakka babu alkawalin Allah, Allah baya saba shi. Sai dai in mummunai ne ba su cika sharuɗa na Allah ya taimake su ba. Sharuɗin da Allah ya gindaya na mu taimake shi, na ya taimake mu, shine in mun taimaki addinin sa. Wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Alladhina in makkannahum fil ard aqamu salata wa atu zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Lallai mu ne muka karya sharuɗa da Allah ya sa na ya taimake mu, da muka karya shine sai taimakon yayi jinkirin zuwa. Idan yau muka yi ƙoƙarin cika sharuɗan Allah na ya taimaki bayi, Ubangiji subhanahu wataala zai taimake mu, jinkirin zai gaggawa zuwa. Da haka wajibi ne mu fuskanci irin ƙalubalen da ke fuskantar mu al'ummar musulmi, sawa'un a mataki na duniya ko a mataki na ƙasa, mu gyara alaƙa tsakaninmu da Allah Maɗaukakin sarki mahaliccinmu. Kowa ya duba a karan kansa a 24 hours ɗin shi, a yini 10, a awa 10 na yininka, me kake na alkhairi, me kake na sharri? Mu duba mu ga ha'intar juna da yawa tsakankaninmu da zaluntar juna da yawa tsakankaninmu. Duk wannan yana daga cikin abin da ke kawo jinkirin taimakon Allah, jinkiri na nasara ta zo mana idan ha'inci yayi yawa tsakankaninmu, idan zalunci yayi yawa, da rashin nagartaccen shugabanci. Duk waɗannan matsaloli ne waɗanda babu yanda za a yi mu iya fita daga cikin kangi ko ƙalubalen da muke ciki sai lokacin da muka tsame kanmu daga cikin irin waɗannan matsaloli, sannan mu iya fuskantar ƙalubalen da ke fuskantar mu, sawa'un na cikin gida ko na waje. Amma matuƙar zalunci zai yawaita tsakankanin mu, tsakanin talakawa da juna su zalunci kansu, na sama ya zalunci talaka, kan talaka idan ya samu dama ya zalunci na samansa, to babu yanda za a yi mutanen da suke cikin irin wannan yanayi taimakon Ubangiji subhanahu wataala ya same su. Taimakon Allah yana zuwa ne ga masu cikakken imani. Taimakon Allah yana zuwa ne ga masu takawa ta gaske. Taimakon Allah yana zuwa ne ga waɗanda suka mayar da addini shine number one abu a wurinsu, ya fi komai muhimmanci. Kowane irin abu muhimmancinsa bai kai na addini ba. Da ci da sha da sutura da gida da abin hawa, dukkaninsu hikimar a da'imta ka da su dan ka samu kwanciyar hankalin da zaka bauta wa Allah. Idan ya kasance lokacin da ka same su sai ka ɗauka manufarka a duniya shine samun su, to shikenan baka da bambanci da wanda ba musulmi ba kenan. Ya zanto manufarka shine ka samu kaza. Manufata ta samun mota da gida da mace da kuɗi da zan ci abinci dan in samu natsuwar da zan yi bauta. To sai zanto ka samu wannan baka bauta, ma'ana ka mayar da wannan kamar su ne manufar mai rayuwarka. To idan zanto dan adam a wannan halin yake, sai ya zanto yana zagaye ne a cikin wata da'ira guda ɗaya wadda ya kasa fita. Wato manufata shine in ci abinci, idan na ci abinci in samu kuɗi, idan na samu kuɗi in kashe in ci abinci in yi sutura, in na sa kuma in samu kuɗi. Ma'ana kullum kana zagaye abin a wuri ɗaya kenan. Ma'ana sai ya zanto manufarka shine ina cin abinci dan in rayu, ina rayuwa dan in ci abinci, ina sanya sutura in mallaki abin hawa dan in rayu, kuma ina rayuwa dan in ɗinka tufafi dan in hau abin hawa. Kaga dai da'ira guda ɗaya kawai mutum yake, wanda ya kamata ya zanto manufar ina yin sana'a, ina neman kuɗi dan in samu kuɗi in ci abinci, ina cin abinci dan in sami wato kuzari da zan bautawa Allah. Ya zanto kana da gaya. Waɗannan ababen dan na kan hanya wasila ne, kar ka mayar da wasila ta zanto gaya. To a nan gurin mutum ya riga ya rikita lamurra, sannan kuma addini ba zai iya ci gaba in mun zanto manufar.